Wannan red card ɗin da kuke gani, kamar yadda na faɗa jiya, kwata-kwata bai cancanta ba. Dama jiya da nake bayani na ce na kalli wasan, na ga yadda abin ya kasance, amma maybe ban gani ba ni da kyau, ko akwai abin da na yi missing, ko kuma akwai wani detail da ban gani ba da kyau. Na ce zan je in sake kallon highlight. Da aka tashi wasan na kalli highlight, kafin yi wannan bidiyon na sake kallon highlight, na kalla, na kuma kallon wannan highlight ɗin. Amma wannan red card ɗin, maganar gaskiya shine kwata-kwata bai cancanta ba. Da ma a ce dan wasan yana da yellow card ne da farko, kaga it will be understandable menene dalilin da yasa aka bashi second yellow card. Saboda idan ka duba wannan tackle ɗin, clearly abin da ya kamata a bayar a nan shine yellow card, ba red card ba. Gashi dai na kalli bidiyon, kuma zan saka muku bidiyon ku kalla. Yanzu ku duba wannan bidiyon. Ka duba yadda wannan foul din ya kasance. Ina ji wannan bai cancanta ba. Kuma idan ka duba, ba wai ƙungiyar Real Madrid bane da ƙungiyar Real Madrid, wannan abun yana yawan faruwa da ƙungiyar Real Madrid da Barcelona. Yadda ake samun favoritism akan kungiyoyi guda biyun nan. Idan ka duba La Liga, ina ji sauran kungiyoyi ba sa benefiting kamar yadda ƙungiyar Barcelona da Real Madrid, duk da dai ga abin nan dai ba. Sannan idan ka duba irin wannan alƙalanci da ake yi a La Liga, in ka kwatanta da wasu sauran gasanni, maybe misali Premier League, in ka duba yadda yake kasancewa a Premier League, duk wani decision da za a iya ɗaukawa, baka isa ka duba Premier League ka ce ƙungiya kaza da kaza suna cuta, ko kuma ana irin taimaka musu, ko kuma ana alƙalanci ta yadda ake zaluntar ƙananan ƙungiyoyi. No, in ka duba zaka ga duk wani abin da zai sa a ba wannan zai iya sawa a ba wancan. Duk wani dalilin da zai sa a hura ma wannan zai iya sawa a hura wa ƙaramin ƙungiya. So idan ka duba Premier League, ina ji haka yake, kuma ina tunanin gaskiya ya kamata a ce La Liga ta gyara irin wannan abun.